Ni an haife ni a garin Funtuwa, Katsina State. A Funtuwa a cikin garin Dikke. Na yi primary school a Dikke, na yi secondary school a Mairuwa, duka a Katsina State ne. So harkan waƙa ita ta kawo ni, ita ta kai ni Kaduna, ko in ce Zaria, daga Zaria na koma Kaduna. Daga Kaduna na dawo Kano. Sannan kuma kasuwanci ne, ba iya waƙa nake yi ba. Ina harkar fenta ne ni a da, ko in ce fenta ne ni har yanzu. Sannan kuma ina taɓa zane ma da gaskiya, ina yin zane. Yeah. So ba iya waƙa nake yi ba.
To D1, matakin farko na fara waƙa za mu so mu ji daga bakinka.
To a matakin farko na fara waƙa, na fara waƙa ne ma wasu 'yan makaranta haka. Zan iya kiransu da dai 'yan yara haka suna burge ni. Shi ya sa na musu waƙa.
Kana nufin ka fara daga gida kenan?
Eh, na fara da gida, daga gida shekarun da yawa.
Ko kuma kawai waɗannan yaran ka fara waƙewa, daga nan sai ka ji ya kamata ka ci gaba da waƙa?
Akwai mawaƙan da sun ja hankali na sosai mana, irin su lokacin Adamu Hassan Nagudu yana waƙa, Nazifi Asnanic, and then Sadi Sidi Sharifai, kusan shine ma farko.
To D1, wane ƙalubale aka fuskanta daga lokacin da ka tsinci kanka a harkar waƙa zuwa yanzu?
To, ƙalubale na farko shine a fara wannan sana'ar tun daga gida. Wannan shine babban ƙalubale. Saboda za ka ga like kana yi kamar in ka ce za ka yi waƙa a gidanku, za ka ga kamar ka zo da wani sabon abu ne wanda za ka ɓata yaran gida, ko za ka kawo dai wata za ka lalata tarbiyyar da babu shi a cikin gida. To irin wannan ƙalubalen daga gida ya fi komai wahala. Za ka ga ma wani ni ma akwai lokacin da irin babana sai da ya kai baya mun magana, abincin gida ma ba a bani saboda na ce zan yi waƙa. So amma daga baya da aka gano ba lalacewa zan ba, ba kuma wata hanya na hau ba, ba sata zan yi ba, ba shaye-shaye zan yi ba, sai aka yarda in yi.
Kana so ka ce ƙalubale ya fara tun daga gida?
Matakin nasarar kenan tun daga gida ya fara. So duk abin da zan gani yanzu a gabana ko wani abu bana damuwa tunda na riga na san na gama da gidana lafiya da iyaye, bana da wani problem da su akan wannan harkar. So babu wani abu da zai dame ni ko an mun wani abu ko ana shirin yi ko ma duka wannan baya damuna.
To shin da ka shigo masana'anta fa ba a haɗu da ƙalubale ba?
Eh, masana'anta nan ƙalubalen dama dole akwai shi ai. Duk sana'ar da za ka yi sai ka fuskanci irin wannan al'amarin ko ya take, ko da kuwa rake za ka dinga turawa a baro.
Amto wane lokaci ka fi jin daɗin ƙirƙirar waƙa?
Eh to, na fi jin daɗin ƙirƙirar waƙa kamar irin lokacin da nake zaune a gida haka. Dare ya yi sosai, kowa ya yi bacci. To a daidai wannan lokacin idan ka yi sallah, ko me kake so a wannan lokacin yana zuwa maka ne unexpected saboda ba ka da damuwan, kamar ba ka da damuwan wani a ranka, ba hayaniyan komai a irin wannan lokacin. Na fi jin daɗin waƙa da gida da kuma bayan gari. Idan kamar irin na je kamar irin na ɗan je bayan gari haka, kamar wajen gari sosai, ina jin daɗin irin wannan lokutan.
Shi daren da kake nufi, kana nufin irin ɗayan dare ko biyun dare ko kuma ukun dare?
Kamar a ce irin ka san wasu suna bacci ne tun daga 12 kamar cikin unguwa haka. Ka gane? To tun daga 12 har zuwa 1.
To D1, wani abu ne ya taɓa ɓata ma rai ko yake ɓata ma rai a cikin harkarka ta waƙa?
Ɓacin rai wannan akwai shi iri-iri. So ni gaskiya dai bana, ba komai yake ɓata min rai ba. Amma ina ɓacin ran amma dai yanda kake ba yanda kake tunani ba. A ce raina ya ɓaci har kowa ya sani. A'a. Ɓacin raina wannan nawa ne, ba kowa yake sani ba.
Ba sai mun ji ba. D1, zan so kaɗan gabatarwa da masu sauraron ka da kallon ka wata waƙa taka, ko da baiti ɗaya ne amma da normal muryarka, ma'ana kamar gayan muryarka, ba auto ba equalizer. Aha.
‘Yan mata, ke ce kika kama ni tun farko soyayya. In na zo nan gurin ne wani abu nake tunawa shi sa na yi shiru.
Da irin ki akwai daɗi na leƙo, ko na yi fushi da na ga fuskar ki a dole zan sako. Na yi shiri gidan ku zan tura domin aman baiko. Ke ce ta fari, ta farin fari ta fari. Ke ce ta fari, ta farin fari ta fari. Kar ki manta da ni, alkawarin mu na nan. Ba mu ba saɓani ko da wata rana.
Kai D1, ban na haka, ban na haka, ni ma zan iya zaucewa ko da ce tafiya a nan a daidai nan. Wannan waƙar ni ma ta yi min yadda ya kamata, ni ma ta yi min. To wane saƙo za ka iya miƙawa ga masoyanka? Amma before saƙo, wane shawara za ka ba wa ma ƙananan mawaƙa masu tasowa? Wane irin shawara za ka ba su?
To a shawarwarin da zan ba ƙananan mawaƙa irina tana da yawa, amma zabaran ɗan taƙaita kaɗan. Shawara ta farko da zan ba mawaƙi da yake so ya yi waƙa ko kuma yake yin waƙa, a ka dinga ɗaukar waƙa kamar abin wasa wanda za ka iya yin shi yanzu kawai ka tafi. Eh, waƙa tana da wani abu, in ka ɗauke ta da sauƙi za ta zo maka da sauƙi, in ka ɗauke ta da zafi haka za ta zo maka da zafi. Amma sau tari da yawa za ka ga wasu mawaƙa ana fira da su kamar haka yadda ake fira da ni, a ce wannan waƙa ka ɗauki kwana nawa wajen yin ta, sai ka ji ya ce ai bai fi awa 2 ba ina shiga studio na yi ta. Wannan ba daidai ba ne ba, ba ka mutunta waƙar ba. Idan kana so ka mutunta waƙa, ka ɗauki kwanaki wajen rubutunta, ita ma za ta mutunta ka, kuma za ka yi mamakin mutuntawa da za ta maka, don za ka ga karɓuwarta, za ka ga ya sha bamban da irin wa'annan da kake cewa ka je ka yi awa 2 ko wasu 'yan mintuna. So waƙa tana da daraja, wanda yake yin ta ina ba shi shawara ya riƙe ta da mutunci da daraja. Riƙe ta da muhimmanci shine zai kai ka ga inda baka yi tunani ba, kuma za a ji ka inda baka taɓa tunanin za a ji ka ba. Wannan shine shawarar da zan ba mawaƙa masu tasowa irina.
To D1, mun gode da haɗin kan da ka ba mu.
To masha Allah, ni ma ina godiya sosai.
Allah ya ƙara ɗaukaka da tsarewa.
Amin ya rabbil alamin.